Da yardar Allah sai ka rike kambun House.
Zanna.
Muna APC, Mari Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka rike kambun House.
Zanna.
Muna APC, Mari Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka rike babban ofis, Zanna. Muna APC, Mari Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka rike kambun House.
Zanna.
Muna APC, Mari Bungudu mai alkhairi ya dawo.
A haɗin sarkin sarki Allah majibincin iko.
Zanna.
Sarki da ya nuna muna wannan rana da za mu buɗe wannan program domin taimaka ma 'yan uwanmu matasa mata da uwayenmu mata da ƙananan 'yan kasuwa domin sanin dubarun kasuwanci na zamani. Hakika wannan program ya zo a lokacin da ya kamata, because a wannan lokaci mai tattalin arziki, to a wannan lokaci ake buƙatar samun waɗannan ilimi domin inganta kasuwanci kuma domin dogaro da kai. Muna godiya ga mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda shi ne wanda ya ɗauki ɗawainiyar wannan shiri 100%. Muna roƙon Allah ya biya shi, ya saka mashi da alhairi, ya biya bukatun shi na alhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa na kasance a cikin ku yau domin in sa albarka a cikin wannan taro, wanda ba taro ne wanda za a sha ruwa a tashi, taro ne wanda aka kira matasa domin a koya musu hanyoyi na sana'o'i da kuma yadda za su yi su samu jari. Jari nan ya Allah ko dai wani ya ba su ko kuma su nemi rance. Idan sun nemi rancen nan, ba mu fata haka, da kuma su san yadda za su yi su biya kuma harkar kasuwancin nan tasu ta dore. Shi kan shi wanda ya asasa wannan, Zannan Bungudu, mutum ne wanda yake kusan kowa a cikin ƙasar nan ya shaidi alherin shi. Sannan ga shi matashi, ba ya kyamar kowa, ba ya kyamar mata da maza, ba ya kyamar talakawa, kowa ya shaida cewa Zanna mutumin kirki ne. So muna godiya a madadin Zanna da ya asasa wannan. A halin da ake ciki yanzu ya yi tafiya, ba da lafiya, muna fata Allah shi ba shi lafiya. Bayan wannan, shi irin wannan taro da kuka gani ko kuma irin wannan program da ake yi ba ƙarami ba ne. Ba na manta, ko kafin ya zama kwamishina na ruwa a nan jiha ɗin, ni coordinator ne na NAPEP. Akwai wani shiri da ake kira National Poverty Eradication Program, NAPEP. Shekara ta 7 ni ne ke wakiltar Najeriya a wannan jiha ɗin. Zamanin Obasanjo a kai mani state coordinator na NAPEP, haka na Yar'Adua ya zo jaddada. To na yi ta yin wayannan empowerment programs ɗin da yawa. Akwai conditional cash program da muke yi, akwai farmers empowerment, akwai abubuwa da ga sunan, har give back program mun yi, wanda idan yau Allah ya sa ka bar Najeriya kana Nijar ko Ghana, to za ka yi ƙoƙarin ka dawo gida ka tallafa ma yara su ma cewa ga abin da ka samu, kai kuma ka dawo ka yi shi. To wannan shine give back program ɗin, shine Zanna yake asasa a cikin wannan jiha. Allah ya taimake shi ya tafi Abuja na wakiltar mu, domin yanzu Zanna baya wakiltar Bungudu ko Maru, a'a, yana wakiltar duk jihar Zamfara ne baki ɗaya. So wannan shine ake kira give back program. Amma yanzu wannan wanda za a kaddama a nan yau shine empowerment program, wanda za a koya muku sana'o'i daban-daban, da fatan cewa daga nan ne za ku ɗore, daga nan arzikin kuma in Allah ya sa akwai arziki ciki, to sai ga kowannen ku nan ya zama Dangote. To muna fata Allah Ubangiji ya tabbatar muku da haka. Allah Ubangiji ya sa wannan abu da za a koya a yau ya zama mai amfani gare ku, ya zama mai amfani gare mu, mu da uwayenku, ya zama mai amfani ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Da farko zan fara da jinjinawa zuwa ga shi ɗan majalisa wanda ake yi ma abin nan yanzu a jihar Zamfara, dan an takaita shi ne a ce wakilin Maru da Bungudu, yanzu ya zama wakilin Zamfara, domin ya zama ruwan sama, duk wanda ya buga in ya tashi zuba ko ina yake zuba, sannan kuma in ya tashi bugun ka sai ma bugun da zai wanke ka gaba ɗaya. So wannan shine makasudin wannan training ɗin. Jinjina ta biyu, wannan ni dai a sani na cikin 'yan majalisunmu na jiha, wannan shine second project na ɗan majalisa wanda na tabbatar ya ɗauko an ba directly aka ce kamfani na jiha su yi. Abin da aka saba, 'yan majalisu idan za su yi project sai su ɗauko kamfani da Akwa Ibom, Ogun, ina ina su yi, ko su ta nan kusa kusa Zaria, domin kakka san ma nawa suka samu ga project ɗin, sannan su ba buƙatar su a zo a yi ba ne, ko a ce mutum ya yi titi ya zo ya yi kwaskwarima ya tafi a tai. Domin me za su ɗauko kamfuna ne daga nesa. Na tuna Sanata Sahabi Ya'u lokacin shi about last year ko second year, shi ma ya ɗauki wani kamfani ƙarƙashin Jekadan Gusau wanda su suka yi mai capacity building a can yankin Ƙaura. Wannan kuma ni iya sani na wannan shi ne karo na biyu. Saboda haka abun jinjina ne da ƙarfafawa ga matasanmu da kamfanona waɗanda suke cikin gida su san cewa suna da wakilai, yadda 'yan wayancan wakilan na sauran jihohi ba su zuwa Gusau ko Zamfara su ɗauki kamfani su taya musu constituency project ko irin wayan ga ayyukan. To haka ya kamata mu ma namu idan za su ba da irin wayan ga ayyukan, to su riƙa zuwa su nemi kamfanona na jiha, domin shi zai taimaka wurin ganin cewa an ƙarfafa musu. Bayan haka, wannan taro kamar yadda kuka sani ba taro ne kawai da za a zo a ce ga kayan haɗa man shayi ba a koya muku, ko ga yadda ake aski a koya ma. A'a, no. Assumption ɗin shine cewa ko da za a koyar da kai irin wayan ga skills ɗin, tunda aka ce capacity building da entrepreneurship, ana son a koya ma yadda za ka iya gano ga dama can inda za ka iya samun riba ka tai ka yi tapping. In misali da kana sai da kayanka ne ko kina tallata kayanki ga mace 100 ko mace 10 cikin gida, cikin unguwarku, sai a nuna miki ya za ki buɗe bunƙasa kasuwancinki ya kai ga mace 100. In da ƙila matasan da ke unguwarku aski kala guda kake musu, daga skin sai low cut, yanzu ƙila za a koya ma entrepreneurship yadda za ka je ka gano yaya za ka yi ka abin nan, ka samo new styles da zai attracting matasa zuwa unguwarku, zuwa shagonka da sauransu. In provision gare ka, shi ma a koyar da kai entrepreneurship skills, domin yanzu abubuwan skills ne. Yanzu hatta digiri da NCE da diploma duk sun zama wani kamar entry level qualification ne. Kai ko PhD gare ka, in aka ɗauke ka aiki a kamfani is just abin da ake ce ma entry level qualification. Sai an shigar da kai in-house an koya ma entrepreneurial skills na cikin gidan. To amma in ka koyi irin wayan skills ɗin kafin ka shiga, sai ka ga cewa ka zauna lafiya. Ko da za ka shiga, ko da kwali ko babu kwali, ka iya. In kasuwanci kake ka abin nan. Saboda haka ina son mu bambance tsakanin kawai ni na iya kasuwanci da kuma skills na tahiyar da kasuwancin. Ina ganin shine, if I'm not mistaken, na makasudin wannan taron. Ko entrepreneurship, misali mace, kowace mace ta iya girki ko? Amma shi wannan girki, a ɗauki girki a matsayin sana'a. Entrepreneurship shi ke sa mace ta gano cewa to yau mai gida bai da nama, bari a samo waken gala a gyara shi. Duk ai da nama da waken suya duk protein ne. Wanga daga nama, wanga daga kaza, daga abin nan shuka. So wannan shine entrepreneurship din. An gane? Entrepreneurship din shi ke sa kaga ana zuroshin shagon wani wanda yake kila ba ƙaton wuri gare shi ba, amma kaga kai ga babban wuri ga shi komi, amma ba a reaching to you. Sai kaga mutum ya daɗe yana gudanar da sana'a guda, amma shekara 20 in ka zo yadda ya gurin da yake shara ɗaya ake yi.
Amma through entrepreneurship sai ga ya yaye mutum 20, 10, sannan wurin shi in ka zo za ka ga ya yi packaging ɗin wurin. For me, kusan dukkan ku kun yi meeting principle na farko na business ko na entrepreneurship, shine punctuality. Don ko da muka zo kowa na zaune, ban kuma ga ana ta shigowa ɗaya bayan ɗaya ba cikin participants, domin an ce punctuality is the soul of business. In baka iya keeping lokaci, to tabbas da wuya ka iya gudanar da kasuwanci yadda ya kamata. In yanzu misali za ka ga wani ya zo ya buɗe shago, ya ce daga safe har maraice yana zama, amma za a hito ƙarfe 11, ƙila lokacin ya hita, ƙarfe 12 ya hita, ƙarfe 4 ya hita, ƙarfe 7 bai nan. Sai ka ga bai cin riba kamar wanda in ya buɗe shagon shi so awa 3 kawai yake yi ga yini, domin mutane sun san cewa in ka zo cikin wayannan awoyin guda 3, tabbas za ka isko shi. You get it? So skills ne na business, punctuality. In an tabbata ƙarfe 3 zuwa 4 kawai za a isko ka, to za a ga mutane sun yi adjusting purchasing time ɗinsu zuwa daidai lokacin da kake nan. Amma in ba a san direction ɗinka ba, sai ga an kasa setting time. So through entrepreneurship skills shine za ka iya bambance kasuwancin ka da na wani. Da fatan cewa za mu mai da hankali. Na tabbatar da cewa a wannan kamfani ƙarƙashin jagorancin Honorable Shima Nuhu za su yi abun da ya dace wurin ganin cewa sun ba da bita yadda ya kamata. Kuma I believe insha Allah ko da za a ƙare za ku samu fa'idojin da ya kamata. An gane? So ina yi muku fata alkhairi, kuma muna fatan cewa daga wannan training kuma ku samu ku yi exploring, ku yi expanding dukkan abin da kuke a kai na kasuwanci, wanda ma bai ɗora ba daga nan ya gina ya assasa kuma a ci gaba da tafiya. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Alhamdulillahi, abinda zan ɗan ƙara jan hankali da shi a nan, duk lokacin da aka ce ga wani skills za a baka, so ana tunanin cewa a samu total change da samu canji tabbatacce ga rayuwarka. Ma'ana kamar Usmanu Dan Fodiyo da aka ci kira mujaddadi, ma'ana kenan ba shi ya kawo addinin Musulunci ba ƙasar Hausa, jaddada shi ya yi. Amma har abada za ka isko cewa duniyar tarihin Musuluncin Najeriya, Afirka ba za a taɓa mancewa da ainihin Usmanu Dan Fodiyo ba. So shi skills kaman a ce harkar sana'ar ga ta kaji, wanda ina son ba da misali wanda yake kusa da kowa zai ƙara fahimta. Kajin nan na Turawa da kajin da muka daɗe muna amfani da su na Hausa, za a ga cewa ga gargajiya za ka siyo kazarka ta Bahaushe, ka saki abu ka tsakiyar gida, ta shiga anguwa, ta shiga gida, lungu da sako inda ta ga dama. Wanda idan ka so ta kazar Bature, in baka da ilimi na yadda za ka tafiyar da ita, tun daga cin abincinta, wurin baccinta, kula da shigarta da fitarta da wanda suke shiga da fita, ina ga idan ka tafka wata asara, Allah ya tsare, kai da kanka za ka san illa da ka yi ma kanka, saboda ita kenan kaza ce da ilimi yake tafiyar da ita. To kusan Honorable Malam Nuhu shine abin da yake so ya tabbatar gare ku: ba sana'a abba ku da ba, ba ilimi abba ku da ba, ba kuma me za ku yi abu sani ba. Wasu sana'o'in ma kun gade su ga uwaye ko ga yayye, ko kun tashi ga wasu uwayen gidan ku kun ga suna yi. Amma kamar yadda Honorable Lukman ya ce, me yasa ake tsaye cak wuri guda? Shine rashin wayannan skills din. Babu wanda ya san idan ka tashi da safe yau, na san inda zan je in samo ₦20,000, ba zan zauna ina dubaru cikin gidana ba na ya za a yi in samu ₦1,000 da zan lalura da ita. Wanda kuma za a ga cewa mutane suna waje suna shiga da fita, kuma alhamdulillahi kofofin Allah daban suke. Amma shi kai ne Ubangiji ya ce ka sanni kamin ka bauta mini. So kaga kenan ita kanta kasuwa, wanda ya fi ilimi a kanta, so an fi tunanin samun nasarori da sauƙi cikin ta insha Allah. So alhamdulillahi, wannan jajirtaccen matashi da Allah ya albarkace mu da shi, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, a ɗan majalisa ne kamar yadda shugaba ya ce, wanda yau ya wuce wakilcin Maru da Bungudu kawai a majalisa, yana wakiltar jihar Zamfara ne. To ni na so na yi ƙari a kai, yana wakiltar duka arewa ne insha Allah, saboda alherukan shi sun wuce Maru, sun wuce Bungudu, sun wuce jihar Zamfara. Muna ganin yadda wasu jihohi suka amfanuwa da wakilcin shi.
A wannan matashi ba zan gushe ba, dole sai na haska wani aiki na alkhairi da ya yi. Haɗuwar shi da Zanna kusan ɗan takaitaccen lokaci ne da bai ɗauki tsawon lokaci ba. A kula da irin abubuwan shi da jajircewar shi, suna da kamanceceniya ta halayya, ta harkar sha'awa na yin shugabanci na adalci, na gaskiya, jin kai da tausayi, wanda wannan abu ya attracting junansu, suka ji cewa ya kamata ya zan sun establishing wani relationship na siyasa don ci gaban al'umma baki ɗaya. Honorable Zanna ya yi zama da shi lokaci daban-daban. An yi ta tambayar shi wasu bukatu, ko da za a ji zai zo da wata buƙata ta kashin kanshi. Alhamdulillah, duk lokacin da ya buɗe bakin shi sai dai ka je na matasa, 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 wanda a cikin iyawa Allah yana da tsaruka zai yawa, suna nan birjit, saboda kamar yadda kwasa-kwasai suke da yawa a jami'o'i, to haka wanga wani banki ne na ilimi wanda Allah ɗaya san abin da yake cikin shi, wanda kuma wannan ɗaya daga cikin abin da ya zo da shi ne, kuma yana zuwa da shi. Honorable Zanna ya karɓe shi hannu biyu, bayan ce 100% ba, dubu bisa dubu. Ya ce a zo a fara tafiyar da wanga tsarin don a fara ƙulla hulɗanyar ta gaskiya da amana da kuma tafiyar da abubuwan kamar yadda ya kamata, insha Allah. Ba zan je da tsawo ba, na san dole da izinin Allah in dai dan Zamfara kake, ko baka san Zanna ba, to labarin shi ya fara iso maka. To kuma alhamdulillah, duk wanda ya san shi ya san mai tausayi ne ga mata, bai son jin kai ga mata da kuma matasa. So insha Allahu muna kyautata ma wannan matashi a zato, kuma insha Allah muna kyautata zaton cewa zai ƙarfafa maku gwiwa ga sana'o'inku, ga hulɗayoyinku, ga ayyukanku don tabbatar da ci gabanku insha Allah, domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya yau shine gaban shi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Gudu dama daga cikin kyakkyawan al'adun shi ko gargajiyar shi, duk lokacin da ya ga wani abu da za a inganta rayuwar matashi, musamman mata da kuma matasa maza, to za a ga cewa in ana neman gudunmuwar shi ne ya shigo 100%, to shi ba 100% ɗin zo ba, insha Allah za ka isko dubu bisa dubu. So abun gwanin sha'awa, wannan jajirtaccen matashi Honorable Nuhu, haɗuwar shi da Honorable Zanna sai ta ƙara zama alkhairi, saboda duka mutane ne wanda suke da kyakkyawan manufa, suke da guri iri ɗaya na ganin ci gaban matasa da ita jihar Zamfara ɗin kanta. So Malam Nuhu bai je da wata buƙata ta ƙashin kanshi ba, sai dai buƙata ta ya za a yi a inganta matasa yan uwan shi, musamman mata da maza. So wannan kyakkyawan halayya, aƙida irin ta wayannan matasa ta zama abu na araba, sai dai jihar Zamfara ta ƙara godiya da samun irin wayannan jajirtattu da kuma ƙara ƙarfin gwiwa ga dukkanin matasa wanda Allah ba dama da wanda suke riƙe da wasu madafun iko na su koyi da irin wannan halayya insha Allah.
Sunana Malam Nuhu Bashir Khalil Gusau, shugaban kamfanin Sahel Eco Business Solutions Limited. Na'am.
Me makasudin wannan taro?
Alhamdulillah, makasudin wannan taro shine mai girma Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ya taimaka domin koyar da matasa, mata da ƙananan 'yan kasuwa dabarun kasuwanci na zamani domin inganta kasuwancinsu. Za ka ga akwai ɗan kasuwan da ya shekara 10, 20 yana kasuwanci, amma yadda yake a shekara 10 da suka ci 20 na haka yake har yanzu, to da rashin dabarun kasuwanci na zamani. Kuma za ka ga matasa maza ko mata ko sun ƙara makaranta suna jiran aikin gwamnati, aikin da babu shi, me ko su tsaya su dogara da kansu. To an kawo wannan shiri, ko kuma in ce mai girma Honorable Zannan Bungudu ya yi tunanin asasa wannan shiri domin canja tunanin matasanmu domin dogaro da kansu, samu dabarun kasuwanci domin su yi sana'a, su tsaya da kafafunsu. Ko kuma 'yan kasuwan da suke kasuwanci wanda babu progress, babu ci a kasuwancin su, to ya za a yi kasuwanci su ya inganta? To wannan shi ne makasudin taimakawa domin a tabbatar da wannan shirin da ake na kwana 3.
Wannan ya taƙaita ne daga mutanen Gusau kawai ko?
Eh, wannan program yanzu an fara da mutanen garin Gusau ne kadai, amma insha Allah ta'ala akwai plans da ake da su don faɗaɗa ga sauran yankunan jihar Zamfara in Allah ya yarda.
Menene adadin abin da kuke target ku cimma na adadin mutane Da za a koyar, adadin mutane?
Beneficiaries. To alhamdulillah, yanzu so far dai yanzu mun fara da cikin kwarekwariyar Gusau ta ɗaya kenan, wanda kuma muna training mutum 150 da kuka gani kamar kuka gani yanzu haka. To kun ga Gusau kenan, kuma Gusau ma ta ɗaya. To kaga ba Gusau ta biyu ba da sauran yankunan local government, kaga ba mu ita ga adadin mutane za mu target mu training su insha Allah ta'ala. Wannan kamar shine so mutabe da aka fara da mutum waɗannan mutane ƙarshen wannan tallafi na Honorable Zuwa insha Allah ta'ala.
Daga ƙarshe, wanda sako kuke da shi ka cokama ka wanda ya shafi su da za a koyar da kuma masu hannu da shuni na su kirkire irin waɗannan abubuwa ko ba a siyasance ba?
To, alhamdulillah, na ɗaya ina kira ga su beneficiaries da cewa wannan dama ce gare su da su tsaya su koyi dubaru masu inganci, dubarun sana'o'i domin inganta ko kuma su samu tsaya da kafafunsu. Domin wannan training da ake yi, kuka lura, mafi yawanci biya ake yi, kuma kuɗaɗe masu yawa ake biya, mutum ya biya a training ɗin shi. Amma yau wani bawan Allah ya ɗauki ɗawainiyar cewa a yi musu shi kyauta. Haka ba a san nawa aka kashe ba wurin wannan training. Saboda haka nan ina kira ga su to su tsaya su mai da hankali su koyi wannan dubaru domin taimakon rayuwarsu ta gobe, insha Allah ta'ala. Sannan kuma ina kira ga sauran masu hannu da shuni, kamar da kace, ba magana bace ta siyasa kadai, because Zanna ba garin Gusau yake wakilta ba, amma ya kawo wannan taimako ga al'ummar wannan yanki na garin Gusau. Don haka muna kira ga sauran al'umma ko 'yan kasuwa ko masu hannu da shuni su taimaka domin a yi irin wannan program da dama domin taimaka ma waɗanda ba su da wannan dama domin samu su koyi kasuwancin zamani, insha Allah ta'ala.
Kamar wani irin nau'in abubuwa ne za a koyar da waɗannan mutane wanda za su amfana?
To, alhamdulillah, kaga misali yanzu kamar irin bookkeeping, kamar da ake aje record na kasuwa. Yanzu za ka ga wani yana kasuwanci shekara 10, in za ka tambaye shi me ya samu last year ma bai sani ba, because bai san yadda ake keeping record na sana'a shi ba, ko kuma a ya ake samun kuɗaɗe, finance da ake samu ga sana'o'i, ya za ka iya samun kila bashi ga sana'arka, ya ake iya applying loans ga kasuwanci, ko ya za a iya samun kuɗaɗe ma grant ga kasuwanci, ko kuma ya me ya amfanin ma business registration da ake na legal registration. Yanzu zan bada misali, za ka ga wani yana sana'a shekaru, amma wannan CAC bai da ita. Kuma za ka ga an zo da program sai a ce sai wanda ke da CAC, musamman nan arewa. Ina ji na gani za mu za ta wuce shi. Duk wanda shi za mu koyar da su amfanin waɗannan abubuwan domin inganta wannan sana'a tasu.
Gaskiya na yi farin ciki sosai saboda ba ni ɗaya bace a garin koko ma ce a unguwa, amma aka ɗauko ni ina ɗaya daga cikin wannan shiri da za a yi.
Menene abin da za a koyar da ke a wannan wuri?
Za a koyar da mu yadda za mu fara yin sana'a tun farko, mu san muhimmancin ta da kuma yadda za mu ma gudanar da ita tare da al'umma baki ɗaya.
Wani tabbaci za ki ba waɗannan mutane, ko in ce wannan jigo da ya shirya, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, dan majalisa da yake wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, wani tabbaci za ki bayar zuwa gare shi na cewa abin da ya ba da cewa a koya za ki amfani da shi yadda ya dace?
To, ina da tabbaci da kuma yaƙinin cewa in dai na fara sana'a, zan fara da duk abubuwan da aka faɗa mana nan wurin, saboda mafi yawancin mutane za su fara sana'a ne amma ba wai sun koye ta daga farko ba. To, ni ma ina so in koyi sana'a, to yanzu ga ya an koya mana tun farko, insha Allahu ina da yaƙinin cewa zan fara da ita tun yanzu.
Ko sunana Faisal Suleiman.
To, ga ka a cikin waɗanda za su ci gajiyar wannan horo da za a bayar, me za ka bayyana?
Eh, ina matuƙar farin ciki duba da cewa za a koya ma mutane kasuwanci yadda ya kamata. Dama majority matsalar mu ta matasa matsala ce babba ta rashin iya kasuwanci da kuma aiki da ilimi. So idan ka samu knowledge, ka samu skills ɗin na yadda zaka gudanar da kasuwancinka, zai matuƙar taimakawa sosai. Ina farin ciki sosai da wannan entrepreneurship da ake koya wa mutane. Sannan muna gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sa shi mai girma Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ya kawo wannan program don ci gaban matasa.
Kafin samun wannan horo, a naka fanni wace sana'a kake?
A sana'ar da nake ni ina sai da magani haka, pharmacy. So muna saye da sayarwa na business ɗin magani haka. So duk abun da ya danganci harkar lafiya, so muna business na magani, muna sai da magunguna da kuma kayan asibiti.
Wani tabbaci za ka ba za ka amfani da abubuwan da ka koya a nan?
Eh, ina tabbacin cewa insha Allahu zan amfana da wannan abu, sannan kuma kayayyakin da za a ba mu za mu yi amfani da su domin mu ga cewa kasuwancinmu ya ci gaba.
Da ƙarshe, mai godiya ka ga Zannan Bungudu?
Ina godiya ga Allah, sannan kuma ina ƙara godiya ga Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu da wannan tallafi da zai bayar da kuma wannan training da ake ba al'umma, saboda yana da matuƙar muhimmanci domin ci gaban matasa gaba ɗaya.
To, sunana Mansur Usman, kuma ni ke chairing wannan kwamiti na yada labarai domin ganin cewa wannan program ya samu kyakkyawan tsari kuma ya isa inda ake buƙata ya isa.
Me makasudin taron?
Eh, to wannan makasudin taro an shirya shi ne a ƙarƙashin jagorancin shi Honorable Zubairu Zannan Bungudu, Domin ƙarfafa matasa da kuma tada komaɗa ta yanda za a farfaɗo da kasuwanci da ci gaban matasa na wannan jiha ta Zamfara. So alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan taro an shirya shi a ƙarƙashin consultancy na Sahel Consultancy, wanda su suka ɗauki nauyin gudanar da wannan program domin ba da bita ga ɗaliban da aka gayyato domin samun horo dangane da wannan program da aka shirya.
Kwanaki nawa za a kwashe ana ba da wannan horo?
Eh, to gaskiya a kwana 3 ne muka ware domin horar da wa'annan ya matasa da aka gayyato domin gudanar da wannan program.
Kana ganin taƙaita mutanen da so kawai ba zai kawo wata matsala ga ganin shi na siyasa ne ba?
Ai ina ganin ba wai abun an soma ne, saboda abun ana so a faɗaɗa shi, amma kowa san cewa Gusau kamar ita ce zuciyar jihar Zamfara. To duk inda aka taɓa zuciya ko kusan ko ina an taɓa. So muna fatan cewa abun zai ɗore, ba wai daga Gusau ɗai ba, zai watsu zuwa sauran local government kamar yanda muka roƙa, kuma insha Allah muna tunanin wannan roƙo namu zai isa inda ya kamata.